Alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa. Shirin yau zai magana akan hanyoyin da zaka bi domin ka bunƙasa kasuwancinka ta hanyar yin amfani da hanyoyi na zamani. To, yau za mu taƙaita bidiyon ne a iyakan wani hanya wanda ake kiranta wato lead generation. Lead generation hanya ce wanda take maganin yadda za a yi ka kirawo mutane zuwa ga kamfaninka ko kuma wani kasuwancin da kake yi, sannan idan sun zo ka san yadda za a ka iya mai da su su yi abin da kake so ko kuma su siya abubuwan da kake buƙata. To, hanyoyin lead generation suna da yawa, kala-kala ne. Na farko za mu ɗauki akwai kamar email marketing haka. Banda email marketing akwai kamar social media marketing, wanda dama na social media mun san wannan popular ne. To, banda shi kuma sai na gaba akwai kamar blogging haka, wato kai creating ɗin website, sannan kuma ka dinga kamar saka content yadda za ka jawo hankalin mutane su zo daga nan, sannan ka san yadda za ka yi ka dinga siyar da kayayyakin ka duk ta cikin website ɗin naka. To, banda nan wajen kuma akwai kamar search engine optimization, wanda shi kuma za ka san yadda za a yi abubuwan da kake ko kuma brand ɗinka, ka san yadda za a yi search engines, wato irin su Google da su Yahoo haka da Bing, su dinga kawo maka kamar mutane haka, kamar related mutane da suke da alaƙa da content ɗinka, saboda su patronizing ɗin kasuwancinka ko kuma su sai abubuwan da kake tallatawa. To, akwai da hanyoyin lead generation kala-kala. Sannan banda lead generation akwai abin da ake kiransa conversion, wanda conversion shi yake magana akan yaya za a yi idan mutane sun zo ɗin ka iya canjar da su zuwa su sai abin da kake so su siya, ko kuma su rijista a platform ɗin da kake son su rijista, walau kamfanin ka ko kuma wani platform wanda kake so ka dinga samun kuɗi da shi. To, ba za mu ɗauki iya yau za mu tsaya akan email marketing, wato yanda za a yi ka iya marketing, kamar ka iya jawo hankalin mutane zuwa kan kasuwancinka ta hanyar email. To, email marketing babban ɓangare ne, shi sa za ku ga akwai kamfanuka da yawa, bar ma idan ana muku advertising ɗin abubuwa a Facebook da sauran wurare, za ku ga za a iya baku wani abu free kamar ebook kyauta haka, wanda kuma za a ce ku sa email ɗinku, wanda bayan ku sa wani email address ɗin naku, bayan nan da kamar kwanaki haka za ku fara ganin kamar suna turo muku messages, wanda directly ba su ce ku sai kayan su ba, amma sai an ɗan ɗau lokaci suna turo muku message, suna ɗan kamar samun alaƙa da ku, sannan kuma sai su kawo muku cewa suna son ku rijista da makarantarsu ko kuma wani tutorial da suke gabatarwa, ko kuma ku sai abubuwan da suke so ku siya. To, email marketing iya shi idan ka riƙe shi zaka iya samun kamar customers kala-kala, wanda ba zaka ga baka buƙatar maka amfani da wasu hanyoyi irin su social media ko kuma blogging da sauransu. Email marketing yana magana akan ya za ka iya tattara kamar email addresses ɗin mutane kala-kala, wanda su baka email address ɗinsu. Idan ka karɓi email address ɗinsu, kamar kana da contact ɗinsu ne, don haka duk za ka iya neman sa a duk inda ka ga dama. To, amma bayan ka karɓi email address ɗin, za ka yi amfani da kamar strategy ne, wato shi ake ce mai kamar copywriting, na yadda za a yi ka fara building ɗin kamar relationship ko kuma trust tsakaninka da mutanenka, wanda su ake kira kamar leads, wanda bayan ka riga ka samu alaƙa da su, sannan suka bayyana masa abin da kake so su siya naka ko kuma kamfaninka da yadda yake aiki. To, abin da za ka yi wajen tattara email addresses kala-kala ne. Na farko mafi a'ala shine ka tambaye su su baka email ɗinsu su baka. Za ka yi amfani da kamar hanya kamar ta Facebook advertisement haka, wanda shi za ka yi karɓar email address ta kamar blog ɗinka don su subscribing da email address ɗinka, domin ka dinga ba su kamar newsletter ko kuma ka sa musu wani abu kamar ebook haka da sauransu, wanda idan suka yi amfani da shi za ka ba su a kyauta inda suka sa email address ɗin nasu. To, idan ka tattara email addresses da yawa, akwai wani abu da ake kira kamar bulk email marketing. Shine kamar zaka nemi, akwai kamfanuka kala-kala wanda zaka iya sa kamar email address guda 100 lokaci ɗaya duka tura musu message, kuma duk kowa zai ga wannan message ɗin ƙwaya ɗaya. Duk email address ɗin guda 100 duk zaka tura musu message a lokaci ɗaya kuma duk ya shiga. To, akwai kamar misali shine akwai MailChimp. Wato MailChimp popular company ne na email marketing, wanda da shi zaka yi amfani wajen tura dubunnan mutane email kala ɗaya. Kaga kenan a cikin mutum 1000 ɗin da ka tura email, za ta iya yiwuwa a ciki ko guda biyar ne zuwa 10 su iya siyan abin da kake tallata musu. Kaga kuma idan kai converting, zaka ga ragowar ma zuwa wani ɗan lokaci zaka iya converting ɗinsu da kaɗan da kaɗan. Sannan kuma shi daɗin email marketing, Inda ka samu list na email, to har abada kana nan da email ɗin, ba kamar a ce kana da ko Facebook page ko kuma kamar wannan wanda wannan a kowane lokaci za a yi kulle ma Facebook ɗinka da sauransu. To, email marketing gaskiya babban ɓangare ne wanda zan so dai in ji comment ɗinku. Idan har na ji comment is positive, sannan kuma ana buƙatar ƙarin bayani akan email marketing, to zan yi bidiyo kashi na biyu akan email marketing da kuma yadda za a yi ka iya building ɗin kamar email list, sannan kuma kai converting ɗin list ɗinka zuwa kwastomomi ta yadda za a yi su iya siyan kayayyakin da kake gabatar musu da shi. Da fatan wannan bidiyon ya yi. Ina so in ga comment ɗinku, sannan in san ra'ayoyinku. Sannan kuma kar ku manta, idan sababbin zuwa ne, ku danna mana alamar subscribe domin kasancewa da ni, sannan kuma da irin bidiyoyin da nake gabatarwa. Sai na haɗu da ku a bidiyon nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.